Haka zalika kuma mun san da cewa wani lokacin yakan zama kaman wato yaron Hajiya Sara, sannan kuma wani lokacin yakan zama wato yaro kamar a yaron Hajiya Nafisa. Wannan shine wato irin salon da Jibrin yake tafiya da shi. Sannan kuma su Sojan Ma'aiki da kuma su Baɗa Yaji, mun san da cewa sun kasance aminai sannan kuma shaƙiƙan a Umar Hashim. Sannan kuma ba manta ba, a season 5 ne wato Hajiya Sara ta haihu. Sannan kuma a season 5 ne fa ake shirin wato ɗaura auren Hajiya Nafisa da kuma wato Umar Hashim. Duk da dai auren bai ɗauru ba, a season 5 ne wato mahaifiyar Hajiya Nafisa ta bayyana, wanda mun san da cewa tun a farko, tun jimawan da aka yi ana haska wato wannan ƙayataccen shiri na Izzar So, ba a taɓa nuno wato mahaifiyar Hajiya Nafisa ba sai a wannan lokaci, wato Izzar So takun farko season 5. A yanzu dai haka an riga da an fara nuno ta. Sannan kuma a farkon wannan ƙayataccen shiri fa, abin da aka nuna mana shine wato Hajiya Nafisa ta kasance ya ce a wajen wato mai girma Matawalle. Ta bayyana mai kudurinta guda biyu. Iro ya yi mamaki sosai da sosai, domin fa bai taɓa tsammanin cewa kawo yanzu tana da wani wato kuduri akan a mai girma Matawalle ba da kuma iyalansa baki ɗaya. Amma kuma duba da ganin cewa dama mai halifa ba zai canza ba. Sannan kuma Jibrin ya riga da wato ya sauka daga kan mukamin sanada, domin Umar Hashim ya riga da ya sauke shi. Sai dai fa Umar Hashim bai kore shi gaba ɗaya daga wannan ma'aikata ba, amma sanadiyar wato sirri da kuma wato wani bidiyo da Samira ta kawo Umar Hashim, wannan shine dalilin da yasa Umar Hashim din ya ga cewa gwanda wato ya sauke Jibrin daga kan wannan kujera tashi ya bawa Samira. Kalmar fa da ya gaya mata shine lalle babu shakka duk daren dadewa za ta iya ji wato ta kamu da sansa, sannan ta kware mai, kuma lalle babu shakka a daidai wannan lokaci zai yi wahala ya aure ta. Wannan shine abin da ya gaya mata, wanda Hajiya Nafisan ta yi mamaki duba da ganin cewa babu ta yadda za a yi a tunaninta ta so maƙiyinta wanda ta tsane shi, ta tsane shi tun daga ƙaramin ma'aikata tana tunanin haka. Wannan shi dalilin da yasa abin ya bata mamaki. Sannan kuma ta tambaye shi kuma ni a yanzu dai haka abubuwa sun faru da dama a cikin wannan ƙayataccen shiri, hatta zuwa lokacin da wato a Hajiya Sara ta kawo Ali ƙarya cikin gidan mai girma Matawalle, kawai ba don komai ba sai domin ta ci dukiyar mai girma Matawalle. Shi mai girma Matawalle bai sani ba. Kuma lokacin da aka kawo wato wannan yaro, mun san da cewa ba a yi gwajin DNA a daidai wannan lokaci ba. Shi ma Solari ya zo wannan gida, amma mene abin fa da ya faru shine asalin wato mahaifiyar Umar Hashim din ta fahimci cewa wannan ba ɗanta ba ne, sannan a jikinta take kokwanton cewa anya ko wannan ɗana ne. Sannan ita ma karan kanta Hajara da ta kasance wato kanwa ce a wajen Umar Hashim, ita ma karan kanta fa zargi take, domin fa ba ta jin wannan wato bawan Allah a jikinta a matsayin cewa shine yayanta. So amma kuma mun san da cewa abin da ta karbo daga hannun bokanta fa, wannan turare mai kanshi da ta karbo, sai dai daidai lokacin da ta zo gidan mai girma Matawalle, shi mai girma Matawalle fa bai ji kanshin turaren ba, cewa mai wannan irin turare ta sa wanda yake wari. Lalle babu shakka yanzu haka ba mu da wani sauran alaka da ke duba da ganin cewa duk wani wato hakki na wannan yaro yana tura mata. So amma kuma still Hajiya wato Saran ta tabbatar mai da cewa fa akwai alaka mana mai ƙarfi ma kuwa, sanadiyar wato ko ba komai akwai wannan jariri, saboda haka sun riga da sun haɗa jini, akwai alaka mai ƙarfi. Ita kuma mahaifiyar wato su Hajara tana wajen tana ta jin abin da yake faruwa, sai dai kuma ta kasa yin magana, sannan kuma ta kasa yin komai, ta kasa kuma cewa komai. A nan ne fa wato Hajiya Sara ta fara ƙoƙari da kuma yunkuri wajen ganin cewa ta je ta karɓo wannan takardu, kuma ta ga Iro ko ma fa me zai faru sai dai ya faru. Amma mene, ta tafi wajen wato Babala Hayatu sun yi magana. Sannan kuma daman Babala Hayatu shine wanda ya fito da ita daga gidan yari ba tare da wani abu, babu wani alaka a tsakankanin su, amma kawai domin mai girma Matawalle ya ja haushin cewa ta fito daga gidan yari, wannan shi dalilin da yasa ya je ya fito da ita. Shi duk wani abu da zai kuntatawa mai girma Matawalle shine abin da Babala Hayatu yake. Shi Babala Hayatu dan siyasa ne, shi kuma mai girma Matawalle dan kasuwa ne, ba ruwansa da harkar siyasa. To a yanzu dai haka gashi Babala Hayatu da kuma wato Hajiya Sara an haɗu, ga kuma Iro wato a gefe. So wannan shi dalilin da yasa Umar Hashim yake ganin cewa tunda har Samira ta kawo mai wannan bidiyo, lalle babu shakka ya samu madafa da kuma wato majingina da zai nuna iyayenta akan cewa a soke wannan aure da wato suka bashi.